Zan yi amfani da wannan dama domin in gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da iko ne ya yarda muka haɗu a wannan hall mai albarka domin gabatar da wannan kasafin kuɗi na ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Muna godiya da gudunmuwa da shawarwari da 'yan majalisa suka ba mu a cikin wannan kasafi namu. Kuma insha Allahu idan komi suka daidaita, abubuwa suka ci gaba bisa ga ƙudurin wannan gwamnati ƙarƙashin jagoranmu Dr. Dauda Lawal, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa insha Allahu mun ciyar da ƙaramar hukumar mulki ta Gumi gaba fiye da duk da ba a zato da izinin Allah. Inda ya kamata mu samu shawarwari na majalisa da 'yan majalisunmu da muke da su da kuma ita majalisar kanta, in har ya kai haka, to da izinin Allah kuma za mu yi haka. Insha Allah, in terms of revenue, na ba da tabbaci da izinin Allah abinda duk ya kamata mu yi a ƙaramar hukumar mulki ta Gumi da masu girma 'yan majalisar mu da muke tare da su da shugabanninmu da Allah ya albarkace mu da su a ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, za mu yi ƙoƙari da nan zuwa March mai girma shugaban wannan kwamiti zai ji inda ƙaramar hukumar mulki ta Gumi take a matsayin revenue insha Allah. Muna roƙon Allah wannan gida mai albarka, Allah shi sa mishi albarka, waɗanda a ciki ne suna jagoranta ta, Allah ya musu albarka. Mu ma Allah shi albarkace mu, shi albarkaci gwamnatin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, shi ƙara tabbatar mana da tsaro da zama lafiya da harkokin arziki da mai girma gwamna yake ta ƙoƙarin a ga cewa an same su a jihar Zamfara sun ƙara samun haɓaka a cikin wannan jiha. Muna godiya, Allah shi saka muku da alkhairi, kuma mu da muka zo Allah shi mayar da kowa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zamfara, wanda kuma kai kariyar kasafi ta wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Za mu so mu ji ya wannan kariyar kasafi ya gudana yau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna Allah mai kowa mai komi godiya da yake komi bai faruwa sai da yardarsa. Allah ya ƙaddarce mu yau da shigowa wannan majalisa mai albarka domin gabatar da kasafin kuɗi na ƙaramar hukumar mulki ta Gumi mai albarka. To kuma alhamdulillah, kamar wani mai tambaya tambaya, mun gabatar da kasafin kuɗi kuma alhamdulillah cikin natsuwa da kuma karɓuwa da muka samu, mun gabatar da shi dai cikin, ya zan yi Hausa, mun gabatar da shi kamar wanda ya kamata, kuma ya samu karɓuwa ga 'yan majalisa kuma sun yaba sosai insha Allah.
To kamar waɗanne muhimman ayyuka ne kuka tsara aiwatarwa a cikin kasafin?
Eh to, muhimman ayyuka kamar da ka gani, mu muna product ne na mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal. Kowa ya san a gwamnatin Dr. Dauda ta ba ɓangaren tsaro mahimmanci fiye da duk da ba a zato. Kuma daga sadda Allah ya bashi mulki zuwa yanzu, kowa ya ga irin ci gaban da anka samu ta fannin tsaro. Mu ma a ƙananan hukumomi, a tsarin kasafin kuɗinmu, mun ba wannan ɓangaren muhimmanci sosai. Mai daraja gwamna yana da damuwa akan lalacewa ilimi a jihar Zamfara, wanda kuma mu kamar a ƙaramar hukumar mulki ta Gumi mun ba wannan ɓangare muhimmanci sosai, da kuma harkar lafiya, domin in babu lafiya dukan harkokin ba za su tafi ba. Su ma mun ba su kula a wannan kasafi namu, da dai sauran abubuwa na kula da mata, matasa da sauran al'amura dai na alkhairi, harkar gona, duk mun ba su kula sosai insha Allah a cikin waɗannan kasafin kuɗi da muka gabatar yau insha Allah.
Kamar adadin nawa ne kasafin kuɗin ƙaramar hukumar Gumi wannan shekara ta 2024?
A kasafinmu ya kai na kusan naira biliyan 5 turi da ɗaruruwa insha Allah. To muna godiya.